والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وسطة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي. ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداي فريد داري على الإطلاق هاتم الأتميني أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف الرشد والهداية بجاه رسول الله. يا أئمة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله ولا عبد الله وما بكم من نعمة فمن الله. يومنا زمان na 55 ne ko? Haka ne? Muna cikin littafin Rimahu na Shehu Umarul Futi, askinallahu min bahrihi bijahi rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu man waqafa alama awda'anahu fi hadha al-fasli, duk wanda ya tsaya akan abin da muka ajiye shi cikin wannan fasali, wa dahu min ta'ammuli haqqahu, ya ba da abin da ya cancanta na daga lura, kowane haƙƙi ya ba shi haƙƙinsa. Wa kana min ahlil insafi, ya zamo daga cikin ma'abuta adalci wal iz'ani alil haƙi da bayyana gaskiya. Raja an itiqadihi alfasida, ya bar itiqadinsa mummuna, wata jarra'atihi alkasida, ya bar abin da ya zage kansa wanda yake kusa da mara kyau. Wa tarafa, ya yi furuci bi annan laha Allah lan yujib wala rasulahu, Allah bai wajabta ba, wala rasulahu, manzansa bai wajabta ba, ala ahadin, akan wani mutum, iltizamil mazhabul muayyani, a ce sai ya bi mazhaba kaza min mazahibul a'immatul mujtahidina, daga cikin mazhaba na a'immatul mujtahidin, la yajawizu, ba wanda zai ƙetare shi, waya amalu bi ghairihi, ya la tajawazahu, ba zai ƙetare shi ba, waya amalu bi ghairihi, ya aiki da wani, ba wanda aka ce masa, ba wanda aka bashi ba izinin Allah ko izinin manzo Allah a ce in kana mazhaban malikiya ba za ka yi shafi'iya ba, ko kuma ba za ka shiga shafi'iya ba, ko kuma ba za ka shiga a hanafu ba, ko a'a, babu wanda haka. Litiqadihi, in mutum itiqadin sa haka ne, fasada zalika algairu, wannan ya bata, wa dalal man amila bihi, duk bata ne duk wanda ya aike da shi. Waina ahadan, mutum ɗaya, min aimatin, daga cikin shugabanni, ma ojaba la ahada bai mazhabahu bi hususi, babu wanda aka ce a'a dole sai ya bi mazhaba kadai ya keɓanta. Bal tabarra min di'ai zalika, ya nisanta ya kuɓuta min maniddi'ai, wanda ya iddi'ayin wannan. Fa kaifa ya tawhamu, Ya wanda yake ɗimuwa, mallahu adanal ilm, wanda yake da mafi ƙarancin ilimi, wa marifatun, da sani, bizalika, da wannan, ma alima, tare da abin da ya sani, wa sha'a wa za a, ya nashara, ya sanar, min tiqalil akabir al-fudala'i, daga ciruwan akabir al-fudala'i, mafi girman al-fudala'i, mutanen kirki, wa fuhulul ulama'i, da malamai fuhul, min mazahib Imam, daga wannan mazhaban, ila mazhabi gairi, zuwa wata mazhaba, min gairi nakirin alaihi, wanda ba a inkari, an ulama'i asri, daga malaman zamaninsa, wata sarihihim bi jawazi taqlidil mazhabi, da bayyanawa da halaccin taqlidin mazhaba, al-mahalif, mai sawa, fi babin nawazili, wanda yake a cikin wani babi, wani shashi na nawazil, fita daga cikin wannan ya koma wannan. Kama mara, kaman da ya wuce. Wa fi hashiyatul Imam al-alim Muhammad bin Ali Sabban, a cikin hashiya na Imam al-alim Muhammad bin Ali as-Sabban ala sharhi Nuruddin Abi Hassan Ali bin Muhammad al-Ashmuni, akan littafin da ya masa sharhi na Ali bin Abi Hassan, Ali bin Abi Hassan, Nuruddin bin Abi Hassan Ali bin Muhammad al-Ashmuni, allazi sammahu, wanda ya ambace shi manhajus saliki, wato manhaj na shiga ila alifati bin malikin, inda qaulin nazimi, mai talifin yayi magana ya ce fa'iqatun alfiyatu ibn Mu'ti, wato alfiyan ibn Mu'ti ta riga alfiyan ibn Maliki, amma da ya zo sai shi kuma da ya fada sai ce fa'iqatun alfiyatu ibn Mu'ti, bil alfiya ta fifici na dan Mudi, har su kala fi sharh fa'iqati, ta abin da ya fada cikin sharhin fa'iqatul alfiyati Imam al-alim al-allama Abi Hassan Yahya bin Mudi bin Abdun Nuri az-Zawawi al-Hanafi. Da ya fada haka, qawlu al-Hanafi fi ashati shayha annahu kana malikiyan, shi ba maliki ne, amma ya faɗi cewa nashi alfiyar tafi na ibn Mudiya Hanafi. Wata faqaha bil Jazairi, ya yi ilimin fiqh a Jazair ne, ala Abi Musa al-Jazuli, wajen Abi Musa al-Jazuli, sun mata shafa, sannan ya biyanta kabni Malikin wa bin Hayyan, wajen ɗan Maliku da ɗan Hayyan, hina huruj min al-Maghrib, lokacin fita daga Maghrib. Kala ya ce wa kinu annahu tahannafa, shi ba Hanafe ne, ba da an tashafa, bayan kuma da Shafi'i ne ya koma Hanafiya. Wa fi mizanin shari'a, a cikin mizanin shari'ati li Sheikh Abdul Wahhab Sharani, na Sheikh Abdul Wahhab Sharani, qala Jalal Suyudi, Jalal Suyudi ya fada rahimahullahu ta'ala, Allah ya masa rahama. Wa mimma balagana, yana daga abin da ya same, annahu in taqala min mazhabin ila mazhabin, ya fita daga wannan mazhaban zuwa wani mazhaba, min gairi nakirin alaihi, ba wanda ya masa inkari, min ulama ya sari, daga cikin malaman zamaninsa, a Shehu Abdulaziz bin Imran, shine Shehu Abdulaziz dan Imran, kana min akabir Malikiya, da yana daga cikin manyan Malikiya. Falama qadima Shafi'i a Bagadada, lokacin da Shafi'i ya dawo Bagadada, tabahu, sai bi shi, wa qara kutubu, ya karanta littafansa, wa nashara ilmu, ya nashara ilmansa. Wa minhum, daga cikin wanda ya canji, Muhammadu bin Abdullah Bin Abdul Hakam, shine Muhammad dan Abdullahi dan Abdul Hakam, kana ala mazhab Imam Malikin, da yana matafiyan Imam Malikin dan Anas ne. Falama qadima Shafi'i, lokacin da Shafi'i ya zo, intakala ila mazhabu, sai bar malikanci ya koma shafi'anci. Wasara ya kasance ya hassu nasu alattibai, yana kwadayantar da mutane akan abin Shafi'i. Wa minhum, daga cikin wanda suka yi canjin sheka, Ibrahim bin Halid al-Baghdadi, shine Ibrahim dan Halid al-Baghdadi, kana hanafiyan, da ba hanafi ne. Falamma qadima Shafi'u, lokacin da Shafi'i ya dawo Baghdada, taraka mazhabu, sai bar mazhabansa Hanafiya, wata ba ya bi Shafi'a. Minhum Abu Sauri, akwai Abu Sauri, kana lahu mazhabun, yana da mazhaba nasa, fatarakahu, ya bar mazhaban ma, wata ba Shafi, ya bi Shafi. Wa minhu Abu Jafar bin Nasr at-Tirmidhi, akwai Abu Jafar dan Nasr at-Tirmidhi, rasul Shafi'iyya bil Iraq, shine suna daga cikin manya a cikin Iraq daga cikin malaman Shafi'iyya. Kana awwalan hanafiyan, da ba hanafi ne. Falamma hajja, lokacin da ya aikin hajji, ra'a ma yaktabi intiqali, sai ga abin da zai iya hukunta abin da ya sa ya ci ruwansa, ila mazhabin Shafi, zuwa mazhaban Shafi. Fatafaqa ala Rabi, sai ya samu, sai koma yayi karatu a wajen Rabi'i wa gairi, da waɗansunsu, min ashabin Shafi, daga sabon Imam Shafi. Wa minhu Abu Ja'far ad-Dahawi, Abu Ja'far ad-Dahawi wa kana shafi'iyan, da ba shafi'i ne. Wata faqa ala khalihi al-Muzni, sai karatun fiqhu a wajen dan uwansa, dan uwan babansa shine al-Muzni. Summa tahawala hanafiyan, sai ya koma ya zamo ba hanafi. Wa minhum Khadibul Baghdadi al-Hafiz, Khadibul Baghdadi Hafiz ne na hadisi, kana hanbaliyan, da ba Hanbali ne. Summa tahawwala shafi'iyan, sai ya koma ya zamo ba shafi'i. Wa minhum Ibn Faris, daga nan Ibn Faris sahibu kitabul mujmal fil lugha, ma'abucin littafin nan kitabul mujmali fil lugati, kana shafi'iyan, da ba shafi'i ne, taban liwalidihi, yana bin mahaifinsa. Sun mantakala ila mazhabin Malikin, sai ya koma mazhaban Imamu Malik. Wa minhum as-Sayf al-Amdi, akwai Sayf al-Amdi al-Usuli al-mashhur, sananne ne, kana hanbaliyan, da ba Hanbali ne. Sun mantakala ila mazhabin Shafi'i, sai ya fita ya koma mazhaban Shafi'i. Wa minhum Shehu Najmuddin, sannan akwai Shehu Najmuddin bin Halaf al-Qudsi, kana hanbaliyan, da ba Hanbali ne. Sun matafaka, sai karatu ala Shehul Muwaffiquddin, a wajen Shehu Muwaffiquddin, wa darasa, ya karatu fi madarasati Abi Amru, Abi Umara, a makarantar Abu Umara. Sun mata hawala shafiyan, ya koma ba shafi, wartafa a shanu, kuma aka san shi da haka. Wa minhum Shehu Muhammadu bin Dahan an-Nahawi, Shehu Muhammadu bin Dahan an-Nahawi kana hanbaliyan, da ba Hanbali ne. Sun mata hawala hanafiyan, sai ya koma ya zamo hanafi. Wa minhum Shehu Taqiddin bin Daqiq al-Idi, Taqiddin bin Daqiq al-Idi sai ma'abucin hadisi ne, kana awwalan malikiyan, da shi ba maliki ne, taban liwalidi, yana bin mahaifinsa. Summa tahawwala ila mazhabin Shafi, ya koma mazhaban Imamu Shafi'i. Wa minhu Imamu Abu Hayyan, hakanan Imamu Abu Hayyan kana awwalan ala mazhabi ahli zahir, da yana daga cikin mazhaban Dauda Zahiri. Summa tahawwala shafi'iyan, ya zamo ba shafi. Kaga wannan ya nuna maka halal ne ka canza mazhaba ka koma wata mazhaba. Eh, malaman duniya ga sunan, wannan yana waje kaza ne, ya bar nan ya sake dawowa saboda ci gaban wani abu, ko Allah yana nufin yi aiki da shi a Ba wuya ba a koma Malikiya, Malikiya kuma Shafiya, Shafiya kuma Hanafiya, Hanafiya kuma haka duk an samu. Wannan ba ijazi ba, ba rashin mafita ba ne. A'a, dukka ya halatta. Ba Allah ne ko manzo Allah ya ce in ka kama Malikiya sai Malikiya kawai ba, ko manzo Allah ba haka ba ne. Eh, saboda haka wannan yake nunawa jaizi ne, duk gurin da ka ga zai fi ma sauƙi, to kai an baka dama ka tafi akan haka. Eh, wanda dama bai san abu ba to shine tashin hankali. Eh, Allah ke kar mutum ya ebo abubuwan da ba zai iya ba ya shige shi akan matsayin ilimi, to wannan ba shi ake nufi ba. Qultu, sai mai littafin ya ce, wa zahiru ma taqaddama naqaluhu, zahirin abin da ya gabata wajen ciro shi an hashiyatu Shehu Muhammadu Ali Sabban, daga hashen Shehu Muhammadu Ali Sabban, anna Aba Hayyan, shi Aba Hayyan wanda da yake mazhaban zahiri, kana awalan ya kasance a farko malikiyan, maliki ne, summa tahawwala shafi'iyan, ya zamo shafi'i. Falyanzur, ya duba, falyanzur, ka duba, wa kullu man ta'ammala, duk wanda ya lura ma taqaddama lana zikrahu, wanda muka ambace cikin yadda fi hadhal fasl, ya wannan fasali ya ji, wa dawo man min ta'ammulin, ka ba da lura, kowane mai lura ka ba shi haƙƙinsa. Wa kana min ahlil insafi, ya kasance in mutum ya lura, man ta'ammala, duk wanda ya lura da abin da ya gabata cikin abin da aka ambata cikin wannan fasali, ya ba wa kowa lura da haƙƙi. Wa kana min ahlil insafi, ya zamo daga cikin masu adalci, kama ta ƙaddama, itarafa, zai yi furici bi anna manidda, wanda ya iddi'ai annahu yastagani bi ilimi, ya ce a ya wannan ya wadatu kawai da iliminsa, wala ya taju la ziyadatin, ba zai koma wani mazhaba ya nemo wani abu a ciki ba, wala ila su'alin wahid min ulama asari, ko ya ce ba zai tambayi wani ya ƙara masa daga cikin malaman zamaninsa ya ƙara masa ilimi ba. Kazzaba, ya yi ƙarya, wallahi waftara, kuma ya yi ƙage. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu bi mannihi, Allah shine mai datarwa da kyautatawansa lissawabi, ga dacewa. Wai la subhanahu al-marji wala ma'abi, Ubangiji makomansa, makomanmu na wajen Ubangiji ne. Wannan shine mazhaba. Karkace don mutum ba shi da, karkace mazhabanka kawai da ka tsaya kai. Wannan shine abin da ake magana. Amma malamai yawa wanda bai san makama ba, to za a samu damuwa. Alfasul tasi, fasalin tara, fi ilamihim, cikin ilam, annal inkara, yin inkari, la yajuzu alal haqiqati, bai halatta ba alal haqiqati, a haƙiƙa, illa liman ahada bi jami'i shari'ati, sai dai mutum ya kewaye dukkan shari'a. To shine in wani yayi abu zaka masa inkari. Eh, in ba haka ba bai halatta ba. Wa fa'idatu ilamihim, fa'idan sanarwa bihi, an yataharrazu anil inkar al'ami, mutum ya kiyaye gabarin inkari na ammawa, wa ya tasiru, su taƙaita alama sarha kitabu wa sunnatu wal ijma'ul umma, abin da Qur'ani da hadisi da ijma'in al'umma ya haɗu a kai.
Ijaban wa tahriman, ko abin da yake wajibi ko na haramci. Faqulu, ya ce ina faɗi, wa billahi tawfiq, gamdakatar ya tabbata ga Allah. Wal hadi, shine mai shiryarwa, bi mannihi, da baiwansa, ila sawai dariki, zuwa hanyar da ta dace. Qala fil lawaqi al anwar al qudusiyya, ya faɗa cikin lawaqi al anwar al qudusiyya fil Uhud al muhammadiyya. Ukhiza alaina al ahadu, an karɓi alƙawara amun ya game min rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzo Allah, la nujadilu fi ilmin, ba za mu yi jayayya cikin ilimi ba, min al'ulumi, daga cikin ilimin shari'a, illa bi qasadi, sai dai da nufin nusratud dini, a taimaki addini. Eh, za mu yi jayayya akan abin da za a taimaki addini, amma ba abin da za a rusa addini ba. Allah ya kiyaye. Bi sharɗin ikhlas, da sharaɗin yi dan zatin Allah, wal huduru ma Allah, ka hadarta kana ganin ka annaka bayna yadillahi fi zalika, akan wannan al kashafi, akan an ka san abin da ake, la ala zanni, ba akan zato ba, war riya'u, ba riya ba, wal gafalati wa takhamin, ba rafkanuwa da ɗimota, wal muqabalatin nususi, muqabalan nassosi min akabir mazhabina, da muqabalan nassosi min akabir mazhabina, daga cikin manyan mazhaban mu, wa gairihim, da wasunsu. Wa ya taju man yuridu al'amal bi hadha al-ahdi, yana buƙatuwa man yuridu al'amala, wanda yake nufin aiki, bi hadha al-ahdi, da wannan alƙawari, ila shehun, zuwa ga wani shehi, mutaballi'un min ulumin shar'i, wanda ya cika daga ilimin shari'a, qad tala ala jami'il adillati, yayi tala'i akan dukkan adilla na mazahib, almustamilatu wal mundarisatu, wanda ake aiki da shi da wanda ya rididdige. Wasalaka tariqal qaumi, ya shiga hanya manya, fi darajatul ikhlasi, ya koma ya shiga hanyar yi dan zatin Allah, ikhlasi kenan. Wa ma man ya'malu bi hadha al-ahdi, duk wanda yake aiki da wannan alƙawari, bi nafsi, da kansa, min gairi shehin, ba shehin da ya masa jagora, fa huwa murra'un galiban, to yana yi ne dariya mafiya yawa, saboda bai da shehi. Wa qala ba'da kalami, ya faɗa bayan zance, wa qad haka Shehu Muhiddin, Shehu Muhiddin ya yi kaya fi Futuhatul Makkiya, cikin Futuhatul Makkiya, anna min wara'in nahari jama'atun hanafiyatun, a bayan akwai wani guri wara'in nahari, bayan wani kogi ne ana kiran gurin haka, akwai waɗansu jama'a min hanafiyatin, jama'an Hanafiya ne, lam yazal aljidal bainahum, ba su gushe ba suna musu a tsakaninsu na ilimi, ƙa'iman, sun tsaya, ɗulu sana, tsawon shekaru, hatta anna ba'dhum, har waɗansunsu, ya ɗirfi Ramadana, suna shan ruwa a watan Ramadana, litaqwa alal jidali ma khasmi, dan su ƙarfafa jayayyen da suke yi akan gaskiya ne, kuma sun san barna ne, amma suna shan ruwa akan a hakan. Allah ke saboda abokanan husumansu. Wa qarrawa at-Tabarani marfu'an, Imam at-Tabarani ya rawaito hadisi marfu'i danganawa zuwa ga manzo Allah, anna shari'ata, shari'an nan, ja'at ala 360 dariqatan, ta zo a dariƙa 360 ne daidai. Kala ya ce, fala bagi li ahadin, bai kamata ga wani ba, an yuraddu ala man yujadilahu, Yayi raddi ga wanda ke jayayya da shi, illa in nazara fi hazi turuq, sai ya duba hanya 360 ɗin nan ya ga babu mafita a ciki tukuna ya masa inkari. Kaga dole kenan in mutum zai yi inkari sai ya yi ihtiyadi da ulum. Kaga abin ya zama dankari kenan a yanzu. Allah ya kiyaye. Mutumin da bai ba abin da ya sani, amma kaji yana zagin malamai, yana zagin malamai, shi kuma yana dawa wai ilimi ne ya sani. Allah ya kiyaye. Akwai halaka. Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye, Allah ya kiyaye. Allah kar ka mana haka, albarkan sai na Rasulullahi. Allah kar ka bar kafan mu ta zame ga barin bin manzo Allah. Allah kar ka bar kafan mu ta zame akan bin son zuciyarmu. Allah kar ka bar kafan mu ya zame, albarkan sayyidina Rasulullahi. Allah ka riƙe amana, ka riƙe amanan mu zuwa hannun manzo Allah. Manzo Allah ya isa mana da amanan imanin mu, kar mu zame. Walan yajid kalama hasmuhu, bai samu maganan wanda suke husuma da shi yuwafiqu tariqata min haba, ya duba sai ya duba duk abin da zai faɗa, sai ga babu wani hanya ɗaya a cikin 360 ɗin nan, ya ga komi ya kiyaye. In zai yi mujadala da shi, ya yi mujadala da shi, babu magana ba ta annabi ba ce. To shikenan za ka iya mujadala. 360. Wa ma zakar shari'u zalika, manzo Allah bai ambaci wannan ba, illa li saddil babil jidali, an yi haka ne dan toshe kofan jayayya, bi gairi ilmin taqwiyatan lidini, ba tare da ilimi ba, taqwiyatan, an yi haka ne dan ƙarfafa addinin. Li'annan niza'a, domin jayayya, yuhinahu wa yad'afuhu, yana raunana abu, yana raunana shi, yana walakantar da shi, yana raunana shi. Wa samitu Sayyidi Ali al-Khawas, na ji Sayyidi Ali al-Khawas rahimahullahu ta'ala ya kulu, yana cewa la yaqumu din, addini baya tsayawa illa bil ittifaqi alaihi, sai da yin ittifaqi a kansa, la bil ikhtilafi fi, ba da saɓani ba, da ittifaqi addini ke tsayawa, ba da ikhtilafi ba. Rawal Baihaqi wa Tirmizi, Imam al-Baihaqi da Imam Tirmizi sun yi riwaya wa gairihima da wasunsu, marfu'an, danganawa ga manzala. Wa sanau Tirmizi, Imam Tirmizi ya inganta, ya kyauta, ya hassana shi, ya ce ma balla qaumun ba'da hadai, mutane ba su ɓace ba bayan shirya kanu alaihi wanda suke kai, illa atawul jidala, sai dai musu ya shigo su. Sai dai musu ya shigo su. To musun shine da yasa su saki shiryan su kama wannan. Sun makara sai ya karanta ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. Ka gani, ma darabuhu laka illa jadalan bal hum qaumun khasimun. To suwaye qaumun hasimuna? Ai su mutanen da suke husuma su ne suka tabbatar jidali ne yake sa a samu faraka, kuma haka ne. Warawar Shekhani, Buhari da Muslim su rawaito wa gairihima marfu'an anna abu gudul rijali ila Allah aladul khasmi. Shi mutumin da Allah baya so shine mutum mai tsaurin kai, mai husuma. Eh, Wa qala fi bahr al-mawrud fi mawasiqi wal uhudi wa hiza alaina al-wa'du, akwai alƙawari da aka riƙe Allah nubin kina ahadan min ikhwanina, kar mu makanar da kanmu daga cikin yan uwanmu, yubadiru ila al-inkari, wanda zai gaggawa zuwa ga inkari, ala man halafa naqadu ba'd ulama, akan wanda ya saba wajen cirowa abu daga wajen malamai, illa in ahada bi jami'i turuq shari'ati, wato kai inkari akan duk wanda abin da kai bari kai inkari akan duk abin da baka san shi ba, to kar kai, saboda walaysa kullu ma'lumin yuqalu, ba duk abin da aka sani ba ne ake faɗa. Walaysa kullu majhulun yunkaru, ba duk abin da kuma baka sani ba ake inkari. Ba duk abin da aka sani ba ake faɗansa, ba duk abin da aka jahilce shi ake inkarinsa ba. Dan baka sani ba, kai ne baka dole in ba a ce an yi magana ba, a ka bi hanyar ka nemi sanin abun baka sani ba. Ai akwai abubuwan da in ka duba ka karance shi, to shiru din shi ne zaman lafiya. Yanzu ga misali, ai ana samun manzala sallallahu alaihi wasallama ai ya hana idan mutum, Allah ya kiyaye, a ce fasikanci ya sa tsakaninsa da wasu, a fito a bayyana. Ai ba su bayyanawan talle ne. Shi yasa daga cikin iyayenmu wani lokaci in wani abu ya faru haka ake riƙewa. Rashin bayyanawan alheri, yin maganan talle ake yi wa duniya. Kaga ba kowane abin da aka sani ba ne ake magana, ba kuma kowane abin da aka ba dan ba a gane ba sai a yi inkari, ba haka abin yake ba. Akwai abubuwa da yawa wanda kai ɓoyayyun ma aksari kamar sun fi bayyanannu. Domin abubuwan da Allah yake rufewa na sirri, ha, Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. Ila inkari alama halafa naqalu, haka ne ko? Illa in ahada bi jami'i shari'ati wa lam yajid zalika lakum fiha, sai dan mutum ya binciki dukkan shari'a sai ga babu, wa huwa azizu wujudi, abun yayi wuya wajen samuwarsa. Kullu zalika, duk wannan saddan libabil inkari bi gairi ilmin, ana toshe maka kofan inkari ne ba tare da ilimi ba. Kar ka dinga yin inkari haka. Wa qarra Tabarani, Imam Tabarani rahimahullahu, Allah ya masa rahama, ya rawaito a Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, daga manzala yana cewa annahu qala, manzala ya ce, inna shari'ati, shari'ata ja'at ala salasimiyatin wa salasata ashara dariqatan, ta zo a dariqa 313 ne, laysa minha dariqatan, babu wata hanya yalqal abdu biha rabbahu, wanda zai gamu da bawa ya gamu da Allah ta wannan hanyar, illa da kalal jannata, sai ya shiga aljanna. Fa in kunta ya akhi, idan dan uwana ka kasance arifan, ka san wayannan bi jami'i hadhihi turuq, ka san wayannan 313, walam tajid hukuma, baka samu hukuncin da kake inkari ba, man karto fi dariqatin minha, baka samu, falaka inkaru. In ka binciki hanya 313 kaga babu wata nasba, to ai shikenan sai ka yankari ya kaga izala ko ta kade. Eh, in dai da bi wannan a ta kade. Eh, saboda ba ma sai ka yi nisa ba za ka warware komai. To za ka gane son zuciya ne. Eh, son zuciya ne, an gino a kai kuma an gina wasu a kai. Laysa min dariqatan yalqala ko haka ne. Waila in ko ba haka ba, fa taslim aula wa afdalu, ka miƙa wuya shine mafi cancanta, wa afdalu mafi fifi. Walzamul adaba, kai dinga yin ladabi ma ulama Islami, a wajen malaman musulunci ka dinga yin ladabi. Wallahu ta'ala alam, amma Allah shine mafi, shine masani. Kalamu Sharani, maganan Sharani ya ce wa yafhamu hazal kalamu ana wa bi fahmi hazal kalam, da fahimta wannan magana ta famuwa ta kaddama, za ka gane abin da ya gabata fi fasali sabi, a fasali na bakwai. Wa huwa annal munkara, shi mai inkari, la ya zala yunkirul batila, ba zai gushe ba yana inkarin barna, hatta yunkirul haqa, har sai zo garin barna sai fada yana soke abin da yake haka ne. Wa qala shi Ahmad ibn Mubarak, shi Ahmad ibn Mubarak ya faɗa fil Ibrizi, cikin littafin Ibrizi na Imam Dabbagi. Wa qad ista'azana ba'dun nasi shekhahu, ya nemi izinin shehinsa fi inkari ala uliya ahli alhaqi min ahli fatai, ya nema zai inkari wa ahli alhaqi min ahli fatai, daga maftuhai. Wa qala lahu, sai ya ce ya sayyidi, ya shugabana, la ankara alaihim illa bi mizanin shari'ati, kar kai musu inkari sai kana da mizani na shari'a gaba ɗaya. Fa ma wajadtahu mustaqiman, duk wanda ka same shi yana daidai, sallamta lahu, ka miƙa masa wuya. Wa man wajadtahu ma'ilan, duk wanda ka same shi ya karkace, an karta alaihi, ka masa inkari. Amma sai ka bi ilimi 313. Faƙalahu Shehu, sai shehin sai ce, a kafu Allah ta kuna indaka as-sanuji, ina jin tsoro kar a gurinka akwai wani kullaha allati yuzanu biha sanuji, wanda kullaha allati yuzanu biha, wanda ake mizani da ita. Wai za kana indaka ba'du sanuji duna ba'din, idan kana da wani sanin da ba wani bai shiga ba, fala yasihu mizanika. Sanuj kamar mizani ne na awon ilimi, in kana da shi ko baka da shi. Yashiru ila ma sabqa, duk wannan yana muka nuni ne zuwa ga abin da ya wuce, min kauni yankaru, cewansa yana inkari, huwa jahilun, amma kuma jahili ne. Wa qala fi Insanil Kamil, ya faɗa cikin Insanul Kamili, sun mata masa minan naziri, ka nema sani daga mai bincike fi hadal kitabi, ba da an alamuhu, bayan an sanar da shi, bi anni ma wada'tu shay'an, ni ban san wannan Insanul Kamil yana daga cikin littafin da ba kowa ne yake karanta shi ba, saboda sai a yi hannun hagu da kai, kana ganin a dama kake tafiya, amma sai ka fita daga sai ɗaranka gaba ɗaya, sai ka rasa ina ake tafiya da kai. Al-Insanul Kamil akan matsayin manzo Allah ne. Eh, maganan da yake yi, to kaga ya faɗa da zai yi littafinsa, ya faɗa iltamas, ka nema, min nazirin, ga mai duba, fi hazal kitabi, a wannan littafi, ba da an alamu bi anni ma wada'tu shay'an, ban sanya wani abu fi hazal kitabi, a cikin wannan littafi ba, illa wa huwa ma'idun min kitabillahi wa sunnati rasuli. Kuma wallahi a ɗauko littafin a karanta shi, In izala suka dinga ja maka kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne, kafiri ne, ina jin in sun tsaya so 500 ya sun takaita. To amma duk abin da ya faɗa yana da dalilinsa kitaban wa sunnatan. Wa fa'idatu taslimi hahuna, abin da ake cewa ka miƙa wuya a nan gurin, wa tarkul inkari, ka bar inkari, Allah ya harimul wusula ila ma'rifati zalika. Saboda duk abin da ka ƙaryata shi to za a haramta maka, ba za ka taba shi ba. Eh, duk abin da ka ƙaryata shi to an haramta maka samunsa. Mutlakan baki ɗaya. Fa inna ma ankara shay'a min ilmuna haza, duk wanda ya yi inkarin wani abu daga cikin ilimin wannan, haramar wusul ilai ma damun munkiran, an haramta masa saduwa da wannan ilimin ma dama munkiran, matukan yana inkarin. Wala sabila ila gari zalika, babu wani hanya zuwa wani wannan. Bal sai dai waya sha alaihi hirmanu, ana ji masa tsoron haramci lil ila gari zalika, ko ana ji masa tsoron alhirmanu lil wusuli, an haramta masa gabarin saduwa ila gairi zalika, ga wani wannan mutlakan baki ɗaya, bi inkari awwal mahalatin, farkon ganinsa da ya inkari. Wala tariqan, babu wata hanya illa imanu, sai dai ka dinga yin imani wa taslimi da miƙa wuya. In an ce ma kaza, ka ce ka san Allah zai yi kaza, ka san Allah zai yi kaza, ka san Allah zai yi, Allah mai iko ne ya yi fiye da haka. To wannan shine zaman lafiya. Amma ina ba zai yiwu ba, ƙarya ne. To wannan za ka faɗi. Walam, ka sani, anna kulla ilimin, duk wani ilimi, la yu'ayyidu likitabu was sunnatu, in dai Qur'ani bai ƙarfafa shi ba, was sunnatu, ko sunna bata ƙarfafa, fa huwa dalalun, bata ne. La man la tajidu lahu anta ma yu'ayyidu, ba wai abin da zaka zo kai da kwakwalwanka da tunaninka ka ƙarfafa shi ba. Fakar ya kuna alim fi nafsi, zaka samu malami fi nafsi a kansa mu'ayyidan, ana yana ƙarfafa bil kitabi was sunnati, da littafi Qur'ani da sunna ne. Walakin sai dai qillatu istidadika, gashi kai kanka kana ƙarfafa ne, amma ƙillatul istidadika, rashin istidadinka ya sa baka gane karatun ba. Eh, mana atka fahimu, amma baka fahimci maganan ba. Allah ya ƙarfafe ka, kai kanka aya ne a cikin abin da ake nufi, amma kuma kana inkari, kana inkarin abin da yake kuma kai kanka ka zama cikin alaman yanda abubuwan yana nunuwa. Allah ya taimake ka misali da abubuwan da kai kake inkari kuma akai, kuma gashi nan nasi, amma kai baka san abun ba, kuma shi yafi yawa. Eh, shi yafi yawa. Allah ya kiyaye. Falam tastadi, baka da iko an tanawalahu biyadika, ba za ka iya juya shi da hannunka ba, min mahalli, daga mahallinsa. Fata zunnu annahu ghairu ma'idan, sai kake zaton ba shi da ƙarfi da alƙur'ani ko sunna. Wa tariqu fi haza, to hanyar da yafi dama a taslim, miƙa wuya, wa adamul amali bi min ghairi inkarin, ba za ka miƙa wuya ba dole sai ka yi aiki da shi ba, kuma ba za ka yi inkari ba. Ila an ya'khuzullah biyadika ilayhi, har Allah ya ja kai ka gurin. Li'anna kullu ilimin, duk wani ilimi, yuraddu alaika, wanda ake jiyar maka, la ya khalu min salasati awjahin, baya kaucewa daga fuska uku. Awalan al-mukalama, eh, mukalama, kana magana da Allah, Allah yana magana da kai. Eh, ɗaya, wa huwa ma yuraddu ala qalbika, shine abin da yake zuwa cikin zuciyarka, min dariqil khatiri, Ta hanyar hadiri ar-rabbani, al-hadir rabbani wal malaki. Wannan a kowane ranar duniya gashi kana cikin abun amma kana musunsa, baka sani shi. Duk wani mutum da yake duniya ko wannan yaron sai ya yi tunani 70,000 a kowane rana. 70,000. Ya sani? Malaman ma sun sani? Hawatarul malaki ar-rabbani kenan. Ko kalle shi, kun ga juya idonsa, kun ga taɓa hannunsa. Wannan a awa 24 sai ka yi sau 70,000. Ko kana bacci. Eh, to nawa ne malaman da suka san haka? Amma sai ka ga zo kuma sai ka ga mutum ya ƙaryata. Fa haza la sabila ila raddi, baka isa ka ƙaryata ba, wala inkari, baka isa ka inkarin ba. Domin haka kamar numfashi 24,000 nan. Eh, numfashi 24,000, 12,000 ya shiga, 12,000 ya fita. Ko ka ƙaryata kai ne jahilin abun. An san aikin wannan yana cikin lissafin da ake ma. To irin wayannan. To amma nawa ne suka sani? Wa qala ba'dal kalami, ya faɗa bayan magana alwajhu sani na biyu, an yakuna ilmu, ilimin ya kasance waridan, ya zo ne ala lisani man yafsiru, a harshen mai fassara, ila sunnati, zuwa ga sunna wal jama'ati da jama'a. Fa haza wannan in wajata lahu shahidan, in yana da shahidi, au mahmalan, ko yana da mahmali, fa huwal muradu, shi ake nufi. Wa illa in ba shi da wannan, fa mata la yumkinuka al-imanu bihi mutlaqan, a wani lokaci ne wanda ba za ka same shi da shi mutlaqi ba, li galabatin nuri aqalika, saboda rinjayen hasken hankalinka, ala nuri imanika, akan hasken imaninka. Fadariquka fi, hanyanka a nan at-tawaqqufu wa taslimu, sai ka tsaya kai shiru kawai, wa da mul inkari, shi ma kar kai inkari, shi ma kar kai inkari. Ala wajhu sani an yakuna ilma, ilimin ya zo waridan, ya zo ne ala lisani mani itazala, a harshen wanda ka kawar da shi an mazhabin, ga mazhaba wata haƙoƙi bi ahlil bidai, da walta haƙa ka riskar da shi bi ahlil bidai. Fa haza huwa ilmu, shine wannan ilimin, huwa marfudu, wanda ake kawar da shi. Walakin alkayisu, amma mai hankali, la yankiru mutlaqan, ba kowane abu ne zai inkarin sa ba. Bal ya qabilu minhu ma ya qabiluhu, zai karɓa abin da zai iya. Alkitabu was sunnatu, Qur'ani da hadisi, min kulli wajhin, ta kowane fuska. Wa yuraddu minhu, zai mayar, ma yuraddu, abin da zai mayar, alkitabu was sunnatu min kulli wajhin, abin da zai mayar ya mayar da alkitabu was sunnatu, hujjan kenan. Uqul, kace an yattafaqa haza fi masail ahli qiblati, mutum yayi ittifaqi cikin wannan masailin ahli qibla, wa ma qablahu alkitabu was sunnatu min wajhin, duk wani abin da ya karɓe shi alkitabu was sunnatu min wajhin, wa raddahu, ya maida shi min wajhin, fa huwa fi ala zalika manhaji. To wannan shine matafiyar da ake ganewa in mutum ya fito da bid'anci a cikin tafiya. Shi mubtadi'i ba kafiri ba ne. In mutum aka ce dan bid'a ne, to ba kafiri ba ne, musulmi ne, amma yana da aibi. Haka abubuwan ke.
To kaga ashe akwai abubuwan da zai iya zuwa da shi na alheri, akwai kuma abubuwan da zai zo da shi na sharri. Kaga haladu amalan salihan wa akhara kenan. To abin da aka ga gaskiya ne zaka ɗauka a jikin ɗan bidiya sai ka yi amfani da shi, kamar yin sadaka, kamar yin zakka, kamar yin wani ko me irin wayannan zaka ce a da ka yi koyi da shi saboda wannan. Ba sai ka ce a tun da ɗan bidiya ne an yi boundary ɗinsa ba, ba haka abin yake ba. Wallahu ta'ala al-muwaffiqu bi mannihi lis-sawabi wa ilayhi subhanahu al-marji wal ma'ab. Alhamdulillah. Allah ka ba mu ilimi mai albarka, albarkan sai na Rasulullahi. Allah ka taimake mu.
Saka da alheri. Ƙara lafiya.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق ولا خاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدر المقدار العظيم. صلاة تملأ الأزل ولا أبد الزمن كان مضروبة في كل عدد بعدد ما في علمك يا واحد يا أحد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Na gama lafiya.